Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A barkanmu da yammaci na wannan rana ta Talata mai albarka, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A kamar yadda ake gani, na zo kusa da wannan dogon bishiyan kenan, gashi ma ina jijjiga shi. Ana mu'amala da shi yanzu a gidaje, mutane sukan sa shi saboda ado a jikin katangu da sauransu. To ya kamata a dinga fito da amfanin shi kuma bayan adon da ake da shi, sai a samu riba biyu kenan. Yawwa, daga cikin amfanin shi yanzu idan Allah ya taimaka aka sami mutum wanda ya zamto cewar yana zazzaɓi ko da yaushe baya iya sauka ɗin nan, sai a zagi wannan ganyen, sai a sami gishiri, sai a wanke shi, sai a samo lemon tsami guda uku, sai a yayyanka da lemon tsamin da fatar da ɓawon duk a ciki za a haɗa, sai a zuba ruwa kwatankwacin lita 3 ko 4, sai a tafasa. Idan aka tafasa shi ya tafasu, sai a sauke shi. In ya huce yanda ba zai cutar ba, sai a ɗauka da ɗan ɗumi kaɗan a bashi ya bismillah, a samu ƙaramin kofi a bashi isha da safe, ya sha ƙaramin kofi da rana, ya sha ƙaramin kofi da yamma ko bayan magrib. To in Allah yadda idan ya kwana 1, 2, 3, insha Allahu za su bye bye da wannan zazzaɓin da yake damun shi mai zafi. Bayan haka, ina masu ciwon ƙafa, irin tsofaffinmu da gwiwoyinsu suke ciwo, shi kuma idan aka same shi a hakan, aka ciro shi haka, to sai a samu jakkanwa sai a kwankwatsa shi. In a kwankwatsa shi da jakkanwa, sai a samu man shanu sai a haɗa shi. Idan za a kwanta da daddare, daga inda yake ciwon har idon sahu, wato daga sama kenan har ƙasa, sai a dinga shafawa a gurin. Shi ma in Allah ya daɗe inda aka kwan bakwai, aka kwan bakwai biyu, da taimakon Allah subhanahu wata'ala shi ma akan samu afuwa a tattare da wannan ganye mai albarka. Tare da cewa mutane kawai suna ajiye shi ne a gidaje, waɗansu sun sani, waɗansu ba su san amfaninsa ba. Har da cewa dai alhamdulillah yanzu na ga malamai suna ta fatawa a kan shi, suna ta babbayar da gudunmawa irin abubuwan da yake dama ita rayuwa abin da aka sani ne. An ce duk lokacin da ka tiƙe akan bayani akan abu, wani shi kuma daga wannan lokacin ya ɗora. To duba da yanayin da babu lokacin da za mu tsaya mai cikakken bayani, wa'annan dai su ne dai abu guda biyu da muka samu a ciki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum.
An sake yin sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.